Lafiya?
Wallahi daga gidan yaya ta Lami nake, wai za a yi mata kishiya.
Kishiya?
Kishiya wallahi.
Bello shine zai mata kishiya?
Wallahi shi yasa nake tsoron halin maza, saboda ni ma kar nan gaba a ce za a yi min.
Ke ba ɗinki ba?
Shi ne mana, shi nake so na aura.
To shi Umar ɗin gaya miki bai da mata?
Ai Umar saurayi ne, bai da mata.
Wa ya gaya miki Umar saurayi ne bai da mata?
Umar ɗin?
Idan bacci kike ma ki farka. Umar yana da mata. Yana da mata. Ina za ki je?
Sai na je na same shi wallahi.
Idan kin je ki tambaye shi yana da matar ko bai da ita. Kuma ƙarya yake miki za ki gane.
Baby, gaskiya kin kyau.
Allah ko?
Amma kin san matsalar?
A'a.
Wannan mayafin da kika ɗauko kika wani rufe jikinki. Haba. Ki cire shi mana. Cikin gida muke fa, cire shi da Allah. Haba. Wow. Yawwa. Ki yanzu kanki baki fi jin daɗi ba. Bari an sa miki zobe. A ba haka zaki, ba haka zaki. Yawwa. Bara mu selfie. Selfie.
Selfie? Ka salfa uwaka. Na ce ka salfa uwaka. Ka zo ne da mun ka lalata mun yarinya. Ga ka kai daga kallon ka da na ɗauka cewa mutumin arziki ne kai. Ka yi kama da malamin makarantar Islamiyya. Wannan gemun naka akwai ke, ashe gemun bunsuru ne kai. Kai tantirin ɗan iska ne kai. Yanzu kai ka so ka ga cewa an wa 'yarka in ka haifa haka, ko kuma 'yar wanka ko 'yar ƙanwarka ka ga an wata haka ana salbi. Da kallon ka da na ɗauka cewa malamin makarantar Islamiyya ne kai. Za ka zo ka ringa koya mata karatun ɗalibta ne da karatu wanda ya zama cewa na jin tsoron Allah, ashe kana koya mata karatun Iblis ne ko?
Zamani ne ba.
To wallahi ina zuwa.
Wannan dama haka yake da ƙwari. Yana nema ya nakasa ni. To, da ranar Allah tsoho ya kama ni a gidansa. Yana nema ya ruguza mun baki, wayar tawa ma can na batta. To, ai ko billahi lazi duk wanda na kama shi da ƙanwata, wallahi tallahi sanda ne zai raba ni da shi. Kowaye shi. Wallahi kowaye shi sanda.
To munafiki, Allah ya iso warka. She kai munafiki ne Bello, ban taɓa sani ba sai yau. Wai ni zaka je ka turo mu wani ƙaramin ɗan iskan abokinka ya zo yana tausata, wai in yi haƙuri za a min kishiya? Ashe Bello abin da ka ƙudura a zuciyarka kenan? Ka zo gidan nan kana ta cika kana batsewa, ina tambayan ka me ya faru, kana ce min ai kawu ne ya ce kaza, ya ce min kaza. Ashe duk kai ne babban munafiki. Inda gurin nan yana magana da ya faɗa abin da ka faɗa min, ka mun alƙawarin ba za ka min kishiya ba. Yanzu ka manta da alƙawarin ne?
To uwata, kin gama? Uwata da kika haife ni kika kani duniya, to dama raga miki nake yi. Abokina, aminina da muke mu'amala, shine zaki ciwa mutunci ki gaggaya ma irin wannan maganganun. To bara ki jin kai miki ƙarshe. Duk abin da na gaya miki da ba ni da niyya. Amma ni abin da na ɗauka, tun in dai zaki yi min biyayya zan iya haƙuri da duk abin da zaki yi min. To amma yanzu tun da kin shigo da rashin mutunci, dama ina lallaɓa ki ne. Aure duk a karkaran nan, duk inda mace take sai na nemo ta, kuma sai na auro ta, kuma sai na kata cikin gidan nan. In ya so da ni da ke kar kowa i raga wa kowa. Kin ji abin da na gaya miki? Dala gafara ki. Gafara dala.
Aikin banza, aikin wofi. Ai wallahi jaraba da masifa yanzu ka nema a gidan nan. Ni za ka raina mu hankali? Kamun alƙawari ka zo ka karya? A take ni a hana ni kuka? To wallahi duk yar iskar da zaka kawo ta gidan nan, ka je ka kawo ta, ni kuma sai na gasa mata aya a tafin hannunta, dan ba tsoron ka nake ji ba.
Ke! Ke! Ki bi ni a hankali. Raga miki nake yi. Ina ciki na shiga nai shiru, amma kin zo kina gaya min maganganu. To ina ɗaga miki kafa ne. Daman alƙawarin da muka yi da ke akwai shi a rubuce ne ko ku a'a da daman mun yi da ke mun rubuta mun ajiye? Aure Allah subhanahu wata'ala ne ce ayi aure. Amma ku ga baki ɗaya kwakwalwar ku sai ta toshe saboda kishi, ba ku san menene rayuwa ba. To aure sai na yi.
Kuma baki isa ki hana ni ba. Ko za ki hana hukuncin Allah ne?
Ni ban isa in ja da jan Allah ba. Amma me isa kamun alƙawarin da ba za ka cika ba? Ko shi alƙawarin ka ɗauka abun wasa ne? Ai da na ga ka fito ka yiwo kaina na zaci duka na za ka yi ai.
To sai ki bi na hankali kuwa.
Bai baka isa in bi ka a hankali ba wallahi.
Ni da ke duk wanda ya fasa Allah ya tsine masa.
To mu zuba. Za ka ga kuwa, ai ni ba zan taɓa raga maka ba, wallahi ba zan taɓa raga maka ba, kuma ka je ka kawo duk wacce za ka kawo ta a gidan nan, ina nan za ta zo ta same ni, wata tsiyace a gidan? Aikin banza aikin wofi, ƙofa ma ka gagara sakawa, har kana da kuɗin da za ka je ka kai sadaki ka auro wata? To ina jin ka kata ɗakin awa kai za ka zuba ta kenan.
Sweetie, sweetie, kwana biyu. Ko ina kika shige ne? Wani lokacin kawai sai in kira ki a wasu me yake faruwa ne? Gaskiya kin haɗu ba? Ai diran da aka ci yau gashi. Kin zama amaryata. Ai ban san irin farin cikin da zan yi. Allah wallahi. Kai. Ya kamata in so ki. In dora shi a duniya za ki mamaki. Eh? Ki da ke kyakkyawa ɗin nan. Ya kamata ga yi sai da kiwon mu fatan nan ko?
Kenan. Kenan ta shiga. Ta shiga. Dama tsohon nan sai da ya gaya mun in aka yi da kanwata zan ji daɗi. Shikenan. Ta shiga. Shikenan.
Alaikum salam.
Dan da zuwa.
Eh, sande. Na ne.
Lafiya.
Ya mutan gidan?
Lafiya.
Suna na Bello. Daman ni ne wanda kawo Ila ya ce mani in zo in same ki mu yi magana.
Eh, mahaifiyata ta gaya mu.
Allah sarki. To amma dai babu damuwa ko?
Ba komai wallahi. Ai ni na san ka.
Allah sarki. Sai na biyu kuma, kamar yadda aka gaya min cewa ke kin taɓa yin aure, matsala kuka samu da mijinki.
Haka ne.
To haka ni ma ni a yanzu haka ina ma da aure.
Allah sarki. Allah sarki. Ai matar ta kama na san ta.
Haba dai.
Wallahi.
Allah sarki. Kin san ta ashe?
Eh.
Amma dai babu wani damuwa, ba wani matsala ko?
A ba komai wallahi. Komai, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin dan manzon Allah. Amin dan Allah.
Ba komai.
To yanzu sai ki gaya wa ita babban, ki ce mata ai na zo, amma in Allah ya dama zan dawo gunta sai mu gaisa ko?
To shikenan, zan gaya.
To shikenan. To sai mun yi, sai na dawo ko? Sai mun yi magana yau.
Billahi lazi yau ko ni ko shi. Tun da na rabu da kanwan wani, wallahi sai ya rabu da kanwa. Wallahi in ba haka ba in wa mutum tsinan nan duka. Tunda ni ma na ji ba da daɗi ba. Wallahi komai dare ina nan.
Aikin burge ni. Wannan fa, wannan mai gadin gidanku ne?
Uwarka nake gadi. Uwarka nake gadi.
Shiga ciki, shiga ina. Sweetie? Ah. Me ke faruwa kuma? Daga ina?
Kai.
Na?
Ka rabu da wannan yarinya.
Wace yarinya?
Wannan yarinya ka rabu da ita.
Kai me haɗin ka da yarinyar nan? Me haɗin ka da ita?
Kanwata ce.
Kanwar ka ce? Ni kuma sweetie ta ce.
Ka rabu da ita.
Wallahi ba zan rabu da ita ba.
Ba za ka rabu da ita
ba. Zan rabu da ita ba wallahi.
Za ka rabu da ita ko ba ka rabu da ita?
Eh?
Eh.
To nan da ka riƙe nan me za ka min kenan?
Za ka rabu da ita ko ba za ka
Wai in tambaye ka. Kai mai gadin gidan ne ko kuma a kai me haɗa ka da yarinyar? Me haɗa ka da yarinyar nan? Eh? Kai ba ka zuwa wajen wasu?
Ni?
Eh.
Na daina.
To me dalilin da sa ka daina?
Tunda ku na daina.
Eh.
Sai uban kowa ya daina zuwa wajen kanwata.
Wallahi ƙyale ka ne wallahi. Wallahi ƙyale ka ne saboda na ga ungoku ne. Wallahi ƙyale ka ne.
Na ƙara ganin ka dawo ƙofar gidan nan.
Lami?
Kawo?
Wannan ke ce yau a gida?
Wallahi ni ce.
To ke da zaki shiga cikin gida kuma kya fito waje ki tsaya?
Ai na shiga ban same ka ba, shine na fito nan nake zaman jiran ka.
To alhamdulillah, na ce da lafiya dai ko?
I, lafiyar ce ta kawo haka. Dama na zo gurinka ne. Kawu. Kai ne ka saka Bello ya aure?
Ƙwarai da gaske haka ne, ni ne.
To ina so a janye wannan maganar auren ne.
Ya?
Eh.
Haba, haba Lami. Ke da nake ganin ki mai hankali Lami, amma kya zo min da wannan murɗaɗɗiyar magana? Ai haka bai kamace ki ba.
Ai maganar hankali shine ne maka, shi yasa na zo cikin nutsuwa na ce maka a janye wannan aure. Saboda ni duk wanda zai sa Bello ya ƙara aure a ƙauyen nan, to wallahi tallahi maƙina ne, baya ƙaunata, kuma ni za mu sa kafar wando ɗaya da shi. Saboda haka na yi tattaki na zo gurin ka kawo a janye zancen wannan maganar aure. Ce an fasa.
To Lami, bari ki ji in gaya miki. Wanda duk yake ganin darajar ungulu baya mata gorin gashi. Abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Wannan magana ce ta gemu da gemu, an riga an yi ta da sauran manyan mutane. Allah ya ji kan Malam Abubakar. Mun riga mun gama magana da duk wani wanda ya kamata. Yanzu kamar ni na zo na aje magana, kamar ke ki zo ki ce mun in janye magana. Ke kanki kin san baki zo da magana ta hankali ba.
Haba kawo, to dan ka yi magana ka canza wani abu ne? Ai maganar Allah ce ba a canza ta, amma maganar ku duk ta banza ce, zancen maganar aure fa ba zai yi ba.